Fatima dai mai zogale liyafa na ci gaba da ƙara ƙaruwa, alhamdulillahi, masha Allah. Dama dai haka Allah ke ikonsa. Yau ka waye gari da mutum ka ganshi matsayaci fitub, jim kaɗan kuma ka ganshi ya zama hamshaki. Ga dai Fatima mai zogale, wadda ita gaba ɗaya ma a rayuwarta bata wuce wata 2 da fara sayar da zogale a duniya ba, ta zo ta wuce kakanni da iyaye da aka haife su a cikin jarin zogale. Dama haka Allah yake ikonta, ta ta buge uwar gidan nata. Nan dai kamar yadda kuke gani, Fatima mai zogale kenan a karan farko sanadiyar zogale ta fara hawa jirgin sama, za ta koma babban birnin tarayyar ƙasar Abuja. Kuma kazalika dai sai dai ƙara jin wasu irin yadda aka ƙara gwangwaje Fatima mai zogale da wasu maƙudan kuɗaɗe da kuma tarin wasu kyaututtuka, wanda ku kan masu sauraro idan kuka ji sai kun taya Fatima mai zogale murna da kuma farin ciki. Ha kuma zalika dai kuma wasu dai sun fara magana akan mawaƙi Dauda Kahutu Rarara akan cewa tabbas ba fa lalle bane duk kuɗaɗen da aka haɗa Fatima mai zogale ya ɗauka ya bata. Kun dai san a rayuwa kowane ɗan adam da irin nashi fahimta, kuma kazalika kowane ɗan adam da irin nashi ra'ayin. Yasa dai masu sauraro muke so da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun bidiyoyi da za mu sako muku da kuma wasu rahotanni kai tsaye akan Fatima mai zogale. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahoton, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka.
Salamu alaikum yan uwa musulmi, ga Fatima mai zogale ta zo garin Kano, za ta koma Abuja. Kan shugaban mawaƙa a ce ya ba Fatima ta yi ƙasa, ƙafanta ya yi ƙura. Ya biya mata tiket, ta hau jirgi za ta tafi. Ina muku fatan alkhairi.
Kamar dai yadda kuka ji, Fatima mai zogale ta bayyana tare kuma da cikin barkwanci da kuma ƙara miƙa godiyarta ga shahararren mawaƙin siyasan nan, wato Dauda Kahutu Rarara, akan irin tagomashi da kuma tallafawa rayuwarta da kuma Allah ya sa shine silan da za santa a duniya da yayi. Kun dai ji irin furucin da ta yi wa mawaƙi Dauda Kahutu Rarara na godiya. Kuma tabbas tafannin al'umma dai sun ce cewa tabbas Fatima mai zogale akwai ta da ibada, domin magana ɗaya biyu zaka ji tana yawan sanyo Allah subhanahu wata'ala a ciki. Domin ko da aka tambaye ta ma kan korar da uwar gidan ta mata, cewa take haka Allah dama ya kaddara uwar gidan nata ta kore ta, duk da dai wannan korar ba shi bane karo na farko. Sai dai kuma da aka tambaye Fatima mai zogale shin ko za ki iya komawa gurin uwar gidan taki naki, wato Hajiya Aisha, wacce ita ce ta daura ki kan hanyar zogale har Allah ya sa Rara ya ganki ya rera miki waƙa, ta ce cewa kawai dariya mata ta ce cewa ai ba za mata ita Aishan ba za mata nema ita Fatima mai zogalen ta koma ba. Tabbata wannan maganar ya bar harshen damu. Halin da ake ciki dai, manya-manyan gagaruman 'yan siyasa ne da ƙasar ta Najeriya suka amince tare kuma da kira da gagarumin ba da tallafi ga Fatima mai zogale. Duk da dai Fatima mai zogale ba ita bace ta nema ministoci da kuma Sunu Ribadu tare da ƙaramin minista da kuma ministan noma da kuma sauran wasu manya-manya masu faɗa a jiya gwamnatin Tinubu da su ba ta tallafi ba, su ne dai suka yi ra'ayi akan za su ba ta maƙudan kuɗaɗe domin dai ta yi ta ƙara jari, kuma kazalika ta tsaya da kafafunta domin ci gaba da tallafawa mahaifiyar nata, kamar ta bayyana kan cewa mahaifiyarta tana raye, kuma kazalika tana da burin ta ga ta taimaka wa mahaifiyarta. A halin da ake ciki dai an kiyasto Fatima mai zogale ta samu maƙudan kuɗaɗe fiye da tunanin mutum, kuma kazalika ta samu kyautan wayoyi da wasu maƙudan kuɗaɗe da kuma wasu kayayyaki wanda dai har yanzu ba mu kai mu zayyano su ba, domin muna ci gaba da haɗa irin abubuwan da Fatima mai zogale ta samu na alkhairi. Kuma kazalika za a buɗe wa Fatima mai zogale wurin sayar da zogale a nan jihar Kano Dabo da kuma nan jihar Abuja da kuma wasu rassa a ƙasar a arewacin ƙasar ta Najeriya, wanda kuma nan gaba haka zalika ƙofa a buɗe yake ga duk wanda yake shirin fara harkar zogale da Fatima mai zogale. Ba tabbas yanzu kaf ilahirin ƙasar ta Najeriya Fatima mai zogale ita kaɗai ce aka san wacce ta yi fice a harkar zogale. Sai dai kuma mutane da dama dai gani suke fa kawai Rarara zai iya amfani ne da Fatima mai zogale domin shi ma ya tara wasu kwabbai, sakamakon yadda manya-manyan 'yan siyasa suka fara magana za su ba da maƙudan kuɗaɗe. Domin fa ba fa lalle bane kuɗaɗen da aka tara wa Fatima mai zogale mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya ɗiba ya miƙa mata. Sai dai ita kuma Fatima mai zogale ta ce cewa duk mutumin da bai san ka ba, bai taɓa ganin ka ba, kwatsam kawai zai zo ya rera maka waƙa. Ta ce cewa to fa tabbas wannan zai iya maka komai a rayuwa. Don haka masu tunanin akan cewa kamar Rarara zai iya cinye kuɗin da manya-manyan 'yan siyasa da masu faɗa a ƙasar ta Najeriya suka haɗa mata, ta ce cewa su canza tunani, domin wannan kawai saɓanin tunani ne, kuma kazalika saɓanin fahimta, domin ita ba ta tunanin cewa Rara zai iya zaluntanta tunda ba ita ta sa shi ya mata waƙa ba, kuma kazalika ba ita ta nemi ya zo inda yake ba, Allah ne ya turo shi. Kuma dama ta juma tana son haɗuwa da shi domin ba ta da kuɗi, kuma kazalika ba ta da hanyar da za ta iya bi domin Allah ya haɗa ta da Rara. Shi yasa kawai ta fawwala wa Allah. Tana cikin kwatsam zamanta ba ta san ma za ta gan shi ba, Allah ya haɗa su, kuma bayan Allah ya haɗa su ya ƙara sanya shi ya mata waƙa.
Wanda kuma waƙar shine salon ɗaukakar ta a duniya. Ta ce cewa tabbas Rarara ya kasance jigo ne a rayuwarta, kuma kazalika katanga ne kuma garu ne wanda ta jingine shi, kuma Allah ya taimaka ta miƙe, domin yanzu dubbannin al'umma da dama sun santa. Sai dai kuma batun auren Fatima Mai Zogale, mutane da dama sun fara ba Fatima Mai Zogale shawara akan cewa fa kada fa yanzu kaga ta samu ɗaukaka, kuma kazalika ta fara ƙulla alaƙa da wasu 'yan fim ɗin, kada ce za ta biye wa 'yan fim ta ƙi ta yi aure, domin tunda ta bayyana kan cewa auren nata ya riga da ya matso har an ɗaga, to kamata ya ta yi ƙoƙari a samu a yi auren nan, saboda ɗaukaka banzan aba ce, domin wannan ɗaukakan da Fatima Mai Zogale ta samu zai iya hana ta, kuma kazalika zai iya ƙwace mata tunani, ta dinga tunanin ita cewa ita ta ɗaukaka, kuma kazalika an santa a duniya, yanzu kuɗi za kuɗin da ƙofar samun kuɗi ya buɗe, in ta ce za ta yi aure za a manta da ita. Shi yasa dai mutane da dama suka fara bata shawara, musamman ma da kan wannan saurayin nata da ya fito ya nuna zai aure ta. Duk da dama an yi da Fatima Aliyu, wacce ake wata laƙabi da Fatima Mai Zogale, ta bayyana kan cewa ita dai bazaura ce kuma tana da ɗa wanda ya kiransa da suna Anas. Ta yi aure na tsawon shekaru 6, Allah ya yi mijin nata rasuwa. Da ƙarshe ta koma Abuja ta fara sana'an lalle da kiso. Da ƙarshe lalle da kison ma dai baya ci gaba, ya zo ya tsaya, shi ne ta faɗa hannun Aisha ta fara harkar sai da zogale. Ta ce cewa tabbas batun maganar aurenta da gaske ne, amma yanzu an ɗaga. Sai dai al'umma suna ganin kada Fatima Mai Zogale ce za ta yi amfani da wannan damar da kuma ɗaukakan da Allah ya bata, ta ce za ta yi biris da maganar aure, don fa tabbas za ta iya da na sani, domin wannan duniya ba matabbata ba ce. Matukar idan dama ya zo maka, to fa kawai ka yi amfani da damar ka, ka yi amfani da damar da Allah ya hore maka. Shin masu sauraro, wani irin shawarwari kuke ganin ya dace da za ku baiwa Fatima Mai Zogale akan wannan ɗaukaka da Allah ya mata da kuma wannan auren nata da ya tunkaro? Shin kuna ganin a naku fahimtan kuna ga Fatima Mai Zogale zai auren ta yanzu, ko kuma a kuna ganin kawai Fatima Mai Zogale kamata ta tsaya ta ɗan tara abin duniya wanda za ta riƙe kanta idan ta yi aure? Domin kusan a rayuwa kowa da irin nashi fahimtar. Yasa da muke so da ku bayyana irin naku ra'ayoyin a sashin mu na kuma a ƙarƙashin wannan rahoto game da dai Fatima Mai Zogale da kuma ɗaukan da Allah ya hore mata. Shin kuma haka zalika kuma wani irin shawarwari kuke ganin ya dace za ku bata wurin ganin hanyar da ta fitar da rayuwarta cikin kwanciyar hankali, tunda dai kun ga ita ce, tunda kun ga dai Fatima Mai Zogale a cikin talakawa ta tashi, kuma kazalika ba 'yar gidan masu kuɗi ba ce. Allah ne ya ɗaukaka ta a lokacin da Allah ya so, haka Allah ya ga dama ya ɗaukaka baiwarsa. Yanzu dai daga Fatima Mai Zogale ta koma dai Fatima wadda ita ce dai asalin Mai Zogale, daga 'yar gidan Mai Zogale ta koma ita ce Mai Zogale, kuma ta fi ma uwar gidan nata suna da kuma ɗaukaka da kuma kuɗaɗe. Sannan kuma shin kuna ganin Fatima Mai Zogale, kuna ganin ya dace ta koma gurin uwar gidan tata, wato Hajiya Aisha, ko kuma kuna ganin kawai tun da dama ta wannan wata batulci da ƙyashi, kawai kamata ita ma kar ta kula ta, ko kuma kuna ganin kamata ta yi ta ɗan tsakura mata wani abun? Duk dai za dai mu so da masu sauraro don Allah da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashin mu na comment a ƙarƙashin wannan rahoto, domin dai kuma mu ji daga gare ku, domin kun san ita duniya faɗi gare ta, kuma kazalika kowa da irin nashi irin abubuwan da ya dace zai dinga bayyanawa, musamman ma dai kan wannan ɗauka da wannan bayar Allah ta samu Fatima Mai Zogale na ƙanƙanin lokaci.